Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Akhdari. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata muna cikin fasali akan wanka, inda muka karanto farillan wanka da sunnoninta. A yau kuma insha Allahu za mu ci gaba da mustahabbansu. Malam ya ci gaba da cewa, wa fada'iluhu, mustahabbanta su ne albidayatu bi ghaslin najasati, da farawa da wanke najasa, thumma zakari fayanwi indahu, sannan ya wanke azzakarinsa sai ya yi niyya, thumma ada'il wudu'i marratan marratan, sannan ya wanke gaɓoɓin alwala sau ɗaɗɗaya, thumma ala jasadihi, sannan ya wanke saman jikinsa, wa tathlithu ghaslin ra'asi, sannan ya wanke kansa, wa taqdimu shaqqi jasadihi al-aymani, sai ya gabatar da tsagin jikinsa na dama, wa taqlilul ma'i alal a'da'i, da ƙaranta ruwa akan gaɓɓai. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta da wata lum'a, aw udwan, ko wata gaɓa, min ghaslihi, daga wankansa, badara ila ghaslihi, to ya gaggauta zuwa wanke ta, hina tazakkurhi walau ba'da shahrin, ya gaggauta zuwa wanke ta lokacin da ya tuna, ko da bayan wata guda ne. Wa a'ada ma salla qablahu, sai ya mayar da abin da ya sallata gabannin haka. Wa in akharahu ba'da dhikrihi, idan ya jinkirta bayan ya tuna, baɗala ghusluhu, wankansa ya ɓaci. Fa in kana fi a'da'il wudu'i wa sadafahu ghaslul wudu'i ajza'ahu. Idan kuwa a gabannin alwala ne sai ya dace da wankewar alwala, to ya isar masa. A nan muka kawo ƙarshen mustahabbai. Idan Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ci gaba daga kan abubuwan da baya halatta akan mai janaba ya yi su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.